To jama'a masu kallo da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na kiwon lafiya. Shirin kiwon lafiya dai shiri ne wanda yake binciko cututtukan da ke damun jikin ɗan adam, sannan kuma ya gano mana hanyoyin da za a bi domin magancewa. Ku kasance tare da ni Zainab Idris zan gabatar muku. Shirin namu na yau zai yi magana ne akan ciki da goyo. Ciki da goyo ma'ana dai shine wacce za ku samu mace ce tana shayar da yaronta, gashi kuma bai isa yaye ba, amma kuma ta ɗauki wani sabon cikin. Tambaya a nan shine, menene ciki da goyo? In ba ku manta ba dai na faɗa muku cewa ciki da goyo dai ba wani abu ba ne face mace ce mai shayarwa, sai kuma kwatsam a ta same ta tana ɗauke da wani juna biyu. Sakamakon yaron da take goyo bai isa yaye ba. Wannan shi ake kira ciki da goyo. A Hausance wasu suna kira gwarmi. Mafi yawan iyaye mata a daidai wannan lokacin hankalinsu yakan tashi sakamakon cewa yaron da suke shayarwa bai isa yaye ba, ga kuma wani cikin. Saboda al'adance cewa idan har mace tana shayarwa ba ta ɗaukan wani ciki, ko in ce idan har mace tana da juna biyu kuma ba ta shayarwa. Duk da cewa an fi samun akasarin mata masu shayarwa al'adansu ba ta dawowa, don haka ba za su ɗauki wani cikin ba. Wasu kuma duk da suna shayarwa sai ya kasance al'adansu ta dawo, hakan kuma ba shi zai sa su ɗauki ciki ba. Abin tambaya a nan shine, a likitance shin mace mai ciki za ta iya shayarwa ko ba za ta iya shayarwa? Amsar shine, a likitance mace mai juna biyu za ta iya shayarwa, kuma babu dalilin da zai sa a ɗauke wannan yaro daga shayarwa in dai har ba ita wannan uwan ta kasance tana cikin matsanancin rashin lafiya ba, ko in ce ita uwan ya kasance cewa ba ta da isasshen lafiya sakamakon wannan ciki da take ɗauke da shi. Daman idan har mace ba ta da isasshen lafiya, za a iya ɗauke jaririn da take shayarwa, saboda ta iya yiwuwa wannan ciwon da take fama da shi ƙila zai iya cutar da lafiyan shi wannan yaro da take shayarwa. Amma fa a yayin da za a cire yaron nan daga shan nonon uwan shi, a tabbatar da cewa an tanazar masa abinci masu gina jiki. Ko da wani irin abinci masu gina jiki ne, amma dai nonon uwa dai ta fi amfani a tattare da shi. A al'adance kuma idan mace tana da juna biyu tana shayarwa, sai ka ji an ce wai yaron zai sha ciki, wanda kuma hakan ba gaskiya ba ne. To kuma in har an ce haka, abin tambaya a nan shi ne, cikin kamar in ya kai wata nawa ne za a iya cire yaron daga shan nono, ko kuwa yaya abin yake? Ko da kuwa ita wannan mai shayarwan ta haihu, shi wannan yaron da ake shayarwa bai amsa abinci sosai ba, za ta iya haɗa su su biyu ta shayar da su, wanda shine a likitance ake cewa tandem breastfeeding, watan kamar kina shayar da tagwaye kenan. A lokacin da za a cire wannan yaro a nono, kamata ya yi a fara ba shi abincin yara mai ruwa-ruwa, ba wai a ce a'a da zaran za a cire yaro a nono sai a ce kawai a cire shi na lokaci ɗaya ba. Ba a yi musu haka, ana bin su ne a hankali a hankali. A baya kar ku manta mun yi muku bayanin cewa a lokacin da uwa tana shayarwa ta wayi gari cewa tana ɗauke da juna biyu, takan sa hankalinta ya tashi, duk ta bi ta damu kanta, ta tsangwami kanta. To fa waɗannan mutane da ake cewa wai yaro ya sha ciki, ba fa ciki ya sha ba, damuwarki ne shine ya shafi ɗanki. Amma idan Allah har ya jarabce ki da haka, kamata ya yi ki rungumi ƙaddara, ki kula da yaronki daidai yadda ya kamata, sai dai kuma za ki samu ƙarin abincin gina jiki wanda zai gina jiki, saboda kin ga kina shayarwa ne kuma na cikinki shi ma kuma yana buƙatan waɗannan abu, ke ma kuma kina buƙata a tattare da ke na jikinki. To a don haka ana buƙatar mace ta samu ƙarin abincin Gina jiki, wato haɗi da su vitamin da kuma sauran magunguna, ƙwayoyi da za ta riƙa sha idan tana zuwa asibiti. Duka za a iya yi mata bayanin yadda za ta yi har lokacin da zai kai ga wannan yaron da take shayarwa ta cire shi daga nono. Sannan kuma wani jan hankali da zan yi da 'yan uwana mata shine, idan hakan ya faru da ke, kar ki ƙoƙarin ki tsige yaro daga nono, ki ƙoƙarin kula da shi yadda ya kamata. Idan har kika kula da shi yadda ya kamata, babu wanda zai ma kalla ya tunanin cewa kin shayar da shi ne a yayin da kike ɗauke da juna biyu. Shawara ta a nan wurin shi ne, duk macen da take shayarwa kuma ta ɗauki ciki sai ta zo ta yi ɓari, wato miscarriage, to kar ta kuskura ta yadda ta ci gaba da shayar da wannan ɗan da take shayarwa nono, face sai ta tafi asibiti ta ga likita, sannan ta yi amfani da shawarwarin da likitoci za su bata. Na biyu kuma, macen da ta taɓa yin ɓari, wato premature labour a likitance, ita ma haka, idan har haka ya faru da ita, ta yi ƙoƙarin garzayawa asibiti domin jin shawarwarin likitoci akan haka. Na ukunsu shine, duk macen da take shayarwa ta kuma san tana da ciki, sai ya zamana cewa tana zubar da jini, wato bleeding a likitance, to ita ma ta yi ƙoƙarin hanzartawa zuwa asibiti domin ganawa da likitoci da suka shafi ɓangaren haka. Kar ta kuskura ta ci gaba da shayar da ɗanta a cikin wannan yanayi. To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe. Za ku iya samun wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu ta hanyar subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, shafinmu ta Facebook kuma Dimokuraɗiyya, shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aikina da ya taya ni har wannan shiri ya zo gare ku, Ibrahim Makama. Ni Zainab Idris nake cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.